A'udhu billahi wa salatu wassalamu ala rasulillah. Hajiya Lami da masu sauraro, kamar yadda muka alƙawarta za mu yi bayani dai akan lokaci. To amma yanzu mun fito wannan ta huɗu, za mu kalli lokaci ne a matsayin wanda muka raba, muka ce akwai lokaci kala biyu a watan Ramadan, akwai awannin rana da awannin dare. Mun ce za mu fara da awannin rana wanda za mu faɗi daga kaɗan daga cikin ibadodinsu. So kafin mu faɗa awannin rana, za mu lissafa su ne a wannan karan, za mu ɗauke su daga ketowar alfijir, lokacin da ci da sha da wani abu duk mai warware azumi ya zama ya haramta, har zuwa lokacin da aka yi kiran sallar magariba. Wannan shi za mu ɗauka a matsayin awannin rana. Wane ibadun ne aka suka keɓanta da kuma suka yi musharaka da dare? Daga cikin manyan ibadun da ake yi a watan Ramadan mai albarka a cikin awannin rana shine shi kansa azumin, kamewar. Shi kuma azumin ai mun faɗa a jiya a fito da ta gabata cewar shi ya mai da watan ma ya zama mai alfarmar. Yana ɗaya daga sababan da aka ƙawata watan da shi na azumin, tunda azumi ai ɗaya ne daga cikin biyar na al'amuran addinin musulunci, ko ba haka ba ne? Kuma an mai kira da Annabi sallallahu subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin hadisi cewar azumi na wani ni ne kuma na san me zan saka mai azumi. To wannan azumin, to menene azumin? Shine kamewa ga barin ci da sha da yin sha'awa, mu'amala auratayya ko wani abu makusancin wannan, su aka fi sani da sunan azumi. So amma bayan tiya akwai wata cacar. Bayan wannan kamewa daga barin ci da barin sha, akwai ibada ta biyu da ake yi kuma a wannan rana na azumi, shine kame harshe ga barin maganganu marasa ma'ana. Har ya zo a cikin karatu ma'aiki yana cewa man la yada qawla zura wal amalu bihai, wanda duk bai bar maganar zuri, maganganu na shirme ko ƙaryarai ba, to falaisa lillahi hajatan, Allah baya da buƙatar ya bar cinsa ko ya bar shansa. Au kama ƙala sayyidina Rasulullah. So kaga ibada ta biyu kenan. Ashe wajibin mai azumi yadda ya hana cikinsa ci da sha, ya hana sha'awarsa yin wani abu na mu'amala auratayya, abu na biyu kenan. To kuma wajibi ne ya hana harshensa ya hana harshensa zama sakakke yana kowane irin maganganu. Har ya tabbata a wani hadisin aka ce idan kana azumi, ko da ba fa na Ramadan ba ne, wa in sabbahu ahadin, wani ya zage ka, ba wai kai ka zage shi ko kai mar jafa'i ba, wani ya zo ya zage ka ba tare da haƙƙi, aka ce kakkarama, sai ka ce mishi inni sa'imun, ni ina azumi. Ma'ana mai azumi baya yin maganganun batsa ko da da ramako ne, ko da da ramako ne baya azumi, baya maganganun batsa. Wannan abu na uku kenan. Sannan abu na huɗu daga cikin ibadu da ake yi a ranar azumi shine karatun shi abin da aka alaƙanta shi da watan na biyu, shine Alƙur'ani mai girma. Shi kuma yana da ɓangarori uku. Za ka karanta shi ibada ne, saurarensa ibada ne, tafakkuri a cikinsa ibada ne. To ana so lallai mai azumi kada ya yadda azuminsa ya wofanta ga barin Alƙur'ani. Idan ya zama bakka kula da Ƙur'ani, baka karanta shi, baka saurarensa, ta yadda za ka kunna waya wata ran ka buɗe kana bin baƙi da baƙi, duk ka zama baka wannan, to ka ji tsoron azuminka. Wallahi an maka kamunga. Shi wannan baya lalata azumi, amma yana sawa a maka kamunga, ka ga hanya, ga kaya mai riba ruɓuɓu, amma ka zauna kana siyan ɓarɓago wanda da ƙyar in kuɗinka zai dawo. Lallai mu ƙawata azuzzumukanmu da wannan. Sannan abu na biyar, yawan ambaton Allah, azkar. Shi ma yana ɗaya daga ibadun rana. Yawan ambaton Allah, kada ka bar harshen ka ya bushe, da ka motsa ka zauna ka zauna, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah, kai ta yin su a lokacin rana kenan. Su ma yana ɗaya daga cikin abubuwa na ibadar rana. Sannan daga cikin ibadar rana, kaucewa yin wani abu da gaggar jiki wanda ba shi da amfanu na duniya ko na lahira, kamar kallace-kallace. Wani zai ce shi bai yi batsa ba, bai faɗi batsa ba, bai kuma aikata ba, amma dai yana nan kullum yana kallon fina-finai da rawa da komai. A shu'ara'u hum yattabi'uhumul gawun, ai duk wayannan rafkanannu ne suke bin wayannan. Ya kuma kana cikin wata mai alfarma da Allah yake ‘yanta bayi, kai da aka ce ka yawaita istighfar, salatin annabi da azkar.
Kuma ka zo kana wulaƙantar da lokaci, to lokacin rana mai albarka ne, ba a wulaƙantar da shi. Daga cikin ibadun da suka keɓanci rana shine jigo na shida, sallah a cikin jam'i. Lallai wajibi ne ga mutum balagagge ya yi sallah, ko ma ba balagagge ba, ya yi sallah a jam'i a ciki ko a wajen Ramadan. To amma yana ƙara ƙarfi a cikin watan Ramadan. Lallai mu tabbatar salloli biyar ba wacce ta suɓuce maka baka yi ta a bayan liman ba. Sannan malamai suna yin kashedi da kaucewa barin tada iƙama. Kakka yadda wata sallah a tada iƙama baka cikin masallaci. Lallai wanda yake zuwa masallaci kafin a tada iƙama yana jiran sallah, yana cikin sallah, ladansa da falalar da Allah zai bashi. Lallai mu kaucewa jiran sai an tada iƙama kafin nan mu je mu sallah kuma da azumi a bakinmu. A'a, a'a, wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa ibadu da ake yin su da ranar Ramadana. Muna roƙon masu sauraro mu ma a saka ma addu'o'i, a saka wannan gari namu mai albarka da ƙasanmu. Allah ya tausaya mana, Allah ya ba mu mafita, Allah ya iya mana. A fitowa ta gaba za mu kalli daren Ramadana. Wannan kuma ranar Ramadan muka kalla, kuma tun daga azumin farko har zuwa na can ƙarshe. Yauwa, ba wai ragen ɗaka a ce sai a goman ƙarshe wannan maganar. A'a, in ka lalata goman farko ba za ka ci ribar ta ƙarshen ba ma. Da ruwan ciki ake.